Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'adu. Ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe a kullum muna ƙoƙari domin faɗakarwa akan al'amuran da suka shahi rayuwa, ko kuma mu ce muna ƙoƙari akan lalurorin mutane domin taimaka masu da abubuwan da za su yi cikin sauƙi in sha Allahu. Yau ma Allah ya ba mu ikon fito muku da wani sirri ga shi nan. Shi sirri ne wannan da ake amfani da shi a cikin gida. Ana sanya shi saboda tsawa. Wannan sirri ne na maganin tsawa. Kamar wanda gidan shi ya yi nesa, baya cikin gari, yana ƙarshe ƙarshen gari saboda iska da ake ko ruwa, to sai a yi ƙoƙari a rubuta wannan sirri, maganin tsawa ne. Saboda yanayin faɗe-faɗen gidaje da in iska ya taho, kaga gidan mutum na faɗuwa ko da sauransu dai. Kamar yadda aka gani, wannan sirri ga yanda ake rubuta shi nan, mun fara fito muku da shi domin ku gani, ku kalla kuma ku yi aiki da shi in sha Allahu. Yanda ake rubuta wannan sirri, ana rubuta shi wannan in ka rubuta Bismillahirrahmanirrahim, za ka rubuta in kanat illa sayhatan wahidatan. Ga shi nan, fa idza hum khamidun. Fa idza hum khamidun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun. Haka za a rubuta ƙafa bakwai a takarda fara. Sai kuma a samu shi wannan hatimi na ƙasa. To shi ma ana samun shi sai a rubuta shi sau ɗaya, shi kuma wancan aya ita ce sau bakwai. To in sha Allah in aka gama na rubutawa sai a samu farin zare. Idan aka samu farin zare sai a haɗa a tattara sai a naɗa. In aka haɗa aka tattara aka naɗa, to kana iya yin haka sau huɗu, ka rubuta laya huɗu kenan. Sai ka samu gidanka, amma banda kusurwar da take cikin toilet. Kusurwar da take cikin bayi ba za a sanya mata ba. Amma in tsakiya, in gefe da gefen gidanka ba bayi ba ne ba, ɗakuna ne ko kicin ne na, saboda yanayin yanda kowa ke gidan shi, za ka ga wani gidan, za ka ga nan ɓangaren mata ana sa bayi a tsakiya, wasu kuma sukan kai shi ƙarshe. To in dai a ƙarshe yake, kar a kai shi ƙarshe, a samu inda babu bayi sai a sanya. Za a sa kusurwa ta farko, ta biyu, gabas, yamma, kudu, arewa. Gabas, yamma, kudu, arewa. Haka za a sanya wannan sirri. To in sha Allahu in aka rubuta shi, to in sha Allahu an yi maganin tsawa kenan in sha Allahu. Allah zai tsare ka gidanka daga tsawa ko girgizar ƙasa in sha Allahu. Allah zai tsare maka gidanka in sha Allahu. Haka nan kuma miyagun aljanu ba za su rinƙa tunkaro maka gida ba in sha Allahu. Kamar yadda kuka gani, wannan sirri da aka fito da shi, an fito da shi domin yanayin da aka shiga a shekara 2 da ta gabata na iska a gidaje.
Bana dai ba mu sani ba ko wasu yankunan dai a yankin namu musamman Katsina. To Allah ya dai ɗan sauƙaƙa sosai, sai dai a ce ko wani abun, amma dai ɓangaren faɗuwar gida na iska ko tsawa, eh to gaskiya ba mu same shi ba. Allah ya taimake mu a wannan shekara da ta wuce. To ga kuma wata tafe. Saboda kowace shekara da abin da take zuwa. Eh, ƙwarai da gaske. To sai ma a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri domin taimakawa a gani. A wanda bai samu ba kuma ya taimaki 'yan uwanshi da shi domin ya ba su suma su jaraba su yi amfani da shi. Muna godiya kuma muna ta ba da uzuri ga 'yan uwa masoya da suke ta bibiyar mu, masu tuntuɓar mu. Muna ta dai ba da uzuri, ana haƙuri da mu kuma to a ƙara haƙuri da mu saboda mu 'yan adam ne ajizai. Eh, daga nan muke maku bankwana, sai kuma Allah mai kowa mai komai ya haɗa mu a wani lokacin domin ba ku wani sirrin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.